Zai kuma shiga yin bayani akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ajaib na haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, abinda malaman tauhidi suke cewa irhasatu, wato irin abubuwan da aka gani a lokacin haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Muhammadu Busiri ya ce wa muhayyan kashamsi. Wannan amilin da yawa ita muhayyan nasaba to mahazufi ne, ma'ana amdahu muhayyan ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda take kashamsi, wato a zahirin fassara sai a ce kamar rana. To shi a larabci akwai abin da ake cewa tashbihul a'la bil adna, wato kamanta maɗaukaki da na ƙasa, saboda maɗaukakin to abinda ka sani bari a kamanta maka da shi, amma ita kanta rana daga haskensa take samun madadi. Huwa shamsu illa annahu amma nuruhu, huwa al-gaisu illa annahu dahara qallasa. Shi ya ce Annabi Muhammadu shine rana, sai dai shi haskensa wato gaba ɗaya lokaci ba dare da yake zuwa a ce duhu ya zo, a'a, yawwa hasken ya game gaba ɗaya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wato zubar ruwa, sai dai shi tsawon zamani zuba yake bai taba tsayawa ba, alaihi salatu wassalam. To wannan a Qur'ani gashi nan Allah yana Allahu, kamar wannan tashbihin da malaman balaga suke cewa tashbihul a'la bil adna. Wa muhayyan kashamsi minka mudi'un, wato magana wato wadda take daga gare ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wane rana wadda take mai kyalkyali, wadda lailatul garra'u, dare mai haske, asfarat anhu ta yayi gabarinsa, shine lailatul maulidi, ya zama badali kenan na lailatul garra'u. Yawwa, wanne ne dare mai hasken nan? Shehu Muhammadu Busiri ya ce shine lailatul maulidi, daren haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kalmar maulidi zarfu zamanin ne kuma zarfu makanin. In aka ce maulidu wato Makka kenan, in aka ce maulidu kuma daren haihuwar Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Ka ce Rabiul Awwal, ka ce 11 ga watan Rabiul Awwal, duka maulidu kenan. To wanne ne ba mai kyau ba a ciki? Maulidu Makka gurin haihuwar, maulidu ranar haihuwar, wato da watan haihuwar duka. Saboda haka allazi kana liddini sururun biyawmi, wanda addini ya zama ya kasance cikin farin ciki da wannan wuni, wasdiha'u da kuma alfahari, wato da girma. Duk abinda aka samu na musulunci albarkacin wannan daren. Yau duk abinda aka samu na ko menene to albarkacin wannan daren. Da haka malamai suka yi ta magana akan cewar wannan dare ya bi daren Lailatul Qadr, har aka yi littafi Janal Jannatayn ko fi Fadlil Lailatayn. So da haka shi daren maulidi ba wani dare kamar sa. Shi da aka ce Lailatul Qadr ai ba ta aka yi yafi kowane dare ba, ta aka yi yafi wata dubu, ba ta aka yi Lailatul Qadr ya fi kowane dare ba, a'a ya fi wata dubu aka ce. Akwai bambanci kuwa tsakanin ya fi wata dubu da tsakanin ya fi kowane dare. Kasancewarsa ya fi wata dubu, to wannan baya gwada cewar ya fi kowane dare. Da haka daren maulidi idan mutum yana da lissafi to zai gane cewar a daren maulidi ya fi kowane dare. Da haka bawan Allah ne ke faɗa cewa ya lailatul ithnaini ma za safa hati munaki min sharafin ashamma wa min gina, kullul layali bid fi dunya laha nasabun ilayki fa anti miftahu sana, fal qadru wal mi'raj wal a'yadu min hasanatiki allati baharna al a'yuna. Yake wa daren maulidi kirari, daren wato yace daren Litinin, wai wane irin arziki damanki ta gaisa da shi ne na ɗaukaka da wadata. Yace ni dai na yi nazari na ga kullum layalil bidi, duk wani dare.
Wanda yake da kadari a shari'a fi duniya, a duniya, to na ga laha nasabun ilayki, yana da dangane zuwa gare ki.
Na'am. Da gaske.
Fa anti miftahu sana, duk wata ɗaukaka daren maulidi ke ce kullum buɗe wannan ɗaukaka.
Haka yake.
Ya ce na dai ga falƙaduru, kaga daren lailatul qadri, wal mi'raju, kaga daren mi'raji, wal a'yadu, kaga idin babbar sallah da idin karamar sallah, min hasanatikin lati, wani abu ne daga cikin kyawawanki, allati baharnan a'yuna, wanda suka kayar da idanuwa. Wani abu ne ya ce dan ba dan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, inji Shehu Muhammadu Alawi bin Abbas al-Maliki, ya ce ba dan haihuwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ya ce da ba a yi daren Lailatul Qadr ba, da ba a yi daren Isra'i da Mi'raji ba, da ba a yi daren idodi idin maulidi.
Na'am. Eh, ƙwarai Allah akbar.
To shine nan Lailatul Maulidi ladhi kana lid-dini sururun bi yawmihi wazdiha'u.
Wasdiha.
A malaman sira sun yi magana kan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin da daddare ne ko da rana ne? Sau da haka abin da suka rinjayar cewar wato daren Litinin ne, kamar dabda asuba kenan, dabda hudowar alfajir awwal. Sannan ranar kuma ranar Litinin. Sai dai a cikin watan kuma wasu sun ce 8 ga wata ne, wasu ka ce 10 ga wata, wasu ka ce 17 ga wata, wasu ka ce a kwana 8 da suka rage daga wata.
Na'am. Na'am.
Sau da haka wasu kuma suka ce 12 ga watan Rabiul Awwal, wanda shine Ibnu Ishaqa al-Muttalibi ya zaɓa, Allah ya ƙara masa yadda, masanin sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba a yi irinsa ba.
Amin. Gaskiya ne.
Yau watan da shi yana da tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rana bayan rana, ba wai a shekara ta ɗaya an yi kaza an yi kaza a shekara, a'a, kullum rana bayan rana, rana bayan rana, haka Allah ya masa baiwa ya san tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha.
To ya ce 12 ga watan Rabiul Awwal ne. Akan samu wasu shashashu su ce wai ba a samu hadisi da ya ce wai 12 ga watan Rabiul Awwal ba. Shi man takallama fi gairi fanni a tabil ajaib, abin da duk baka sani ba in ka sa baki za a ga shirme, za a ga hauka.
Yawwa. Ƙwarai.
Shi ilimin sira an gaya musu cewa mustalol hadisi ne ko jira ake mustalol hadisi ya ce kaza sannan ai. Shi ilimin sira kwanaki ne da hisabi.
Na'am.
Wato da hisabi ake lissafi ake yi.
Na'am.
Yauwa, lissafi ne ake yi, a lissafa a ga in lissafi ya fita daidai sai a tabbatar. Wanda duk ya faɗa sai ce gashi ga lissafi, ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake. To lissafi ne, to in ba fannin ka ba ne ba, to kakka sa baki a cikin abu. Saboda haka wato 12 ga watan Rabiul Awwal da aka ce Ibnu Ishaq al-Muttalibi ya faɗa, wani yana cewa ai ba a rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka ba kaza. To yau al'umma duk ta karɓa haka bil qabuli.
Ƙwarai.
Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ba za al'umma sa ba za ta haɗu kan bata ba. Duk duniya ta haɗu kan cewar wannan daren 12 ga watan Rabiul Awwal ɗin nan ita ce daren da aka yi haihuwa Annabi.
Ƙwarai.
Sai kuma wani in ya ji ta nan bai abu sai ce to ai gashi nan, ai kuma an ce a lokacin ne daren da aka yi haihuwa kuma a daren yayi wafati alaihi salatu wassalam. Saboda haka murna za a yi ko bakin ciki. An fahimta?
Na'am.
To ai mu annabin mu sallallahu alaihi wasallam madadinsa yana nan yana samu.
Ƙwarai.
Yawwa, da ya ciratu zuwa bakotakar ubangijinsa, to madadinsa yana nan yana samu.
Na'am. Ƙwarai.
Ya gaya mana hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum tu'radu alayya a'malukum. Manzo sai ce rayuwa ta alkhairi ce gare ku, ko mata zuwa ga Ubangiji na alkhairi, ana kawo mun ayyukan. In na ga mai kyau in gode wa Allah, in na ga mara kyau in nema muku gafara.
Allah.
Saboda haka Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya cewa man tawahama anna madadahu sallallahu alaihi wasallam in qata'a bi wafatihi faqad jahila rutubatan nabi sallallahu alaihi wasallam wa asa'a al-adaba ma'ahu.
Ƙwarai.
Wanda diyariya cewar wai madadin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ya yanke saboda wafatinsa, ya ce to wannan bai ma san martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Bai sani ba, ya ce kuma ya nuna ladabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma sannan ita shari'a bata umar ba wata rana ta bakin ciki da muka ga manzon Allah ya ce a raya ta, babu shi, ba wannan karatun.
Babu.
Yau ranar farin ciki da ya ce zalika yawmun wulidtu fihi, ran da aka haife shi, wannan so 50 da wani abu yake raya ta a shekara, alaihi salatu wassalam, so 50 da wani abu, duk sati sai ya azumi. To amma ba mu taɓa ji an raya wata ranar bakin ciki an ce ga ta ta zagayo a zo ana yin bakin ciki, ana tuna da bakin ciki ba, ba wannan.
Babu.
Saboda haka an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam a kuma amal fili ko shekarar giwa, tunda shine babban abin da ya faru na tarihi wanda za a iya riƙewa a dinga lissafi da shi. Da haka ita ce wannan shekarar giwa din. Kuma abin da ya fi shahara cewar an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan shekarar giwa, bayan an yi abin hadisatu, wato shi Abrahata, da kwana 50. Yauwa, kwana 50 da haka kaga kenan shi ma qadiyan Ashabul Fili ta zama wata irhasa ce daga cikin alamomi na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma sannan an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, a kuma Shi'ibu Abi Talib. Yauwa, a nan kuma inda aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan har yanzu. Idan aka fito daga gurin sa'ayi, kana fitowa nan zaka yi. In ƙofar da zaka fito ta nan ka hauro, kana fitowa ga gidan da aka haifa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokacin kaman 1353 hijira. Ga wannan ne yana ba da labarin yadda ake yi ran maulidi, malam, abin sha'awa. Wato yadda za a buɗe gidan a yi ta shiga, ana karanta yabo, ana raba abubuwa na abu, ana murna da haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana shiga ana fita, ana shiga ana fita. Kuma muna fatan Allah zai da mana da haka a kusa insha Allah. Allahumma salli ala.